Inna? Lafiya tun safe na ga baki da walwala?
To ina fa lafiya na to, gaba ɗaya lamarin Salim ne ya ishe ni. Kullum dagula min lissafi yake. Shi yasa gaba ɗaya kika gani bana cikin lafiya wallahi.
To ina lamarin Salim sai haƙuri. Ci gaba da masa addu'a, insha Allah wata ran zai shirya.
To Allah ya shirye shi. Amma Allah abun ba daɗi.
Yawa ina dama na fito ne zan je wajen kitso, kin ga sati ɗaya kenan kan.
Ina da mata, ina son abata.
Atika, ki gaya min tsakaninki da Allah, wai me kika gani a jikin Salim har kika amince za ki aure shi? Ni na tabbata akwai wani abin da kika kudure a cikin ranki. Shi yasa kika amince za ki aure Salim. Faɗa min gaskiya.
To inna, ni sai na ga wani abu a jikin Salim zan aure shi? Ni tsakani da Allah nake son shi. Ina son shi kuma yana so na. Ni ba wani abun da na gani a tattare. Kuma kada ki manta inna, Salim fa dan uwana ne fa.
Atika, ƙarya kike yi. Daga ke har Salim ba ku da gaskiya. Na tabbata akwai abin da kuke ɓoyewa a cikin ranku wanda ba kwa so ku bayyana mana shi. Ina so ki gaya min gaskiya tunda ke na san angulu ce, ba kya jiwar banza Atika. Akwai abin da kike nufi. Faɗa min menene?
Ni inna gaskiyan kenan na faɗa maki, ba wani dalilin da yasa nake son shi, kawai ni son shi nake tsakani da Allah, kuma ina ƙaunar shi, kuma shi ma yana so na.
Atika kenan. Wannan kuma wace ce?
Ƙawata ce. Lokacin da kika kira ni kika ce kina son gani na, muna tare da ita, shine na ce mata mu zo tare.
Atika, ina so ki faɗa min gaskiya. Salim tun yana da abin duniya a hannun shi, biki amince kin ce zaki auri Salim ba, wai sai yanzu da Salim ya tsiyace ya zama ba shi da sisi, wai ki ce zaki auri Salim? Ƙarya kike Atika, faɗa min. Me ya sirrin abin?
Kuma kin san Allah inna, wallahi Allah tsakanin da Allah nake son Salim, ni ba wani abu a tattare ni, ba wani abu a zuciya na. Kuma aiki da abu ne kuka fara kawo wannan maganan kuka ce ya kamata a haɗa mu aure.
Atika kenan. Babanki shi yake kiɗansa yake rawarsa, amma ni ba da yau na auren ki ba. Domin na san ko ke wace ce Atika. Ina kallon kashi da rana in taka? Atika, ai ke kara da kiyashi ce ɗaukar mara sani, to ni kuwa na sani ba zan ɗauka ba.
To, inna ni koma dai menene haka Allah ya kaddaro. Kawai ba abin da za ku yi sai addu'a Allah ya sa kan shi fa alkhairi.
Share hawayenki, toshe kunnenki, mijinki ina san ki na yaba da haƙurinki. Ko dare ko tsakar rana ko a farke.
Ka ji dai na gaya maka ban amince ba Salim, ban amince ba. Idan kuma amincewa ta kake nema, ban amince maka aurenka da Atika ba. Ka gaggawa janye wannan magana auren. Kuma in baka sani ba, mun yi magana da Atika. Atika ƙarya take yi, ba son ka take ba, ba ta ƙaunar ka. Akwai wani mummunan ƙuduri a cikin zuciyarta. Saboda haka kai haƙuri da magana auren Atika.
Haba inna, Atika fa 'yar uwata ce. Ta yaya kike tunanin za ta iya cutar da ni?
Salim kenan. Yanda kake tunanin Atika 'yar uwarka ce, haka ni ma Atika 'yata ce. Yanda kuma na san halin Atika sarai, haka kai ma na san halinka. Kana ji na da kyau ko? To ba kai ba, ni kaina wallahi yanzu tsoron Atika nake. To bar mata ne daidai da mahaifanta da suka kawo ta duniya, uwarta da ubanta, shayinta suke ji. Lallaɓa ta suke, wannan yarinyar sai a hankali. A'a. Dan ba yanda za su yi da ita ne yarinyar nan suke zaune da ita, kuma ba dan Allah ya taƙaita ba, da yanzu Atika ya ta nisa a duniya, sai dai wani labarin. Kuma haka kawai ka ɗauko wa kanka.
Ni dai inna, tun da yarinyar nan bata shiga duniyan nan ba, ni dai ina son ta haka, dan Allah ki yi haƙuri. Kuma inna na ga Atika dai ƴarki ce. Yanzu misali, da a ce kawu shi ya haife ni, ke kuma kika haifi Atika, yanzu na zo neman aurenta, sai ki ce a'a inna.
Zan faɗa, tunda na san halinta ba mai kyau ba ne, zan hana ko ni na haife ta.
Na ga dai inna, Hannunka baya ruɓewa ka yadda shi. Kuma Atikan nan jini na ce. Idan ba ni na rufa mata asiri ba inna, to waye wanda zai rufa mata asiri?
Salim kenan, ka gama duk wani zagaye-zagayenka da wani kwane-kwanenka da faɗe-faɗenka, wallahi ni dai ban yadda ba, ban amince da auren Atika ba, ba za ka aure ta ba. A'a, dan na ci? Ita kaɗai ce bace Atika ɗin nan?
Ina da mata, ina son abata. Ruwan hawayen na ki share, zan yi miki gata. Ina da matata, ina son abata. Karki manta alkawari na yi za na share hawayenki.
Wallahi kawu, nayi nayi in na ta yadda da wannan maganar, ta ƙi amincewa. Shi yasa nake so a ce ka je kawu ka lallaɓe ta, ta amince. Tunda kawu na riga na gama tara hankali na guri guda game da Atika. To shi yasa an Allah a je a lallaɓe ta domin ta amince wannan abun a yi shi.
Kai, wai wannan wace irin magana ce wannan? In lallaɓa ta kaman yaya? Kar ta yadda, kar ta amince. Yanzu ita Salamatun jini na take kyama? Gudan jini na har ya zama abin kyama a wurinta? Ni na fara zuwa duniya sannan ta biyo ni, ba ita ce saboda ni ba. Bata isa ba. Bata isa ba. Mun zauna an tara hankali wuri guda, an tsaida magana. Kowa ya amince ya yadda, wato ita ce za ta ci min mutunci yanzu. Ita ce za ta watsa min yaji a ido. To bata isa ba, kamar yadda na gaya ma bata isa ba. Wani irin abu ne wannan?
To kawu, kar in ka je dai kar a nuna mata ni na zo na kawo maganan nan na zo na gaya maka. Saboda ni zan shiga uku gaskiya.
To ina ce ni ne na shiga uku. In na faɗa mata ya za ta yi da ni? Salamatu ta ishe ni kallo ne? Ba cewa ta za ta ja da ni ba? To bismillah, ga fili ga doki. Ka gane ai. Ai tun da na tsaya akan maganar ku da kai da Atika. In ka ga ba ai ba, Allah ne bai yi abu ba. Insha Allah. Kai kaga nayi kama da wanda zai faɗi magana in canza ta ne? To magana ɗaya nake yi. Kuma ta alheri ce. Shi kenan sai a biye mata. Tashi ka tafi abinka. Je ka. Banni da ita. Kamar yadda na ce ma ba ta isa ba. Ke kina girma kina ƙara shiga dawa. Maimakon a zo a zauna da ke a sulhunta magana nan a daidaita komai hankali ya kwanta, shi kenan kuma. Maimakon kina girma kina hankali kuma da kina girma kina ƙara shiga daji. Salamatu, iya tunanina yadda na haifa ba ta da bambanci da ɗan da kika haifa, duk abu ɗaya ne. Ashe ke a zuciyarki kin raba ba daidai ba ne.
Ba rabawa na yi ba yaya. Ni abin da nake tunani abin da zai je ya zo. Domin ka san dai halin yarinyar nan, ni gudun abin da zai faru shi nake tunani wallahi. Amma kai kanka ka sani kaf ɗin ƴan uwanmu na fi son ƴaƴan ƴan uwana. Duk na fi ku zumunci a cikin ƴan a dangi. Ina son nawa, amma ni abin da zai je ya zo sai nake gudu.
Me zai zo? Alheri ne insha Allah. Idan tunani kike yarinyar nan ita ma tana da wata matsala ta daban can. Shi yaron naki da ai dukkan wajja ce. Ba na zaɓe a ciki. Idan ba ita ɗin ba ma to waye zai iya zama da wannan yaron? Waye a zaman aure wace yarinya ce sai dai kara da ke yashi ko? So muke a haɗu a rufawa kai asiri, in Allah ya sanya wa abin albarka kila wannan shine zai zama sanadiyar ma shiryar su.
To, Ubangiji Allah zaɓa mana mafi alkhairi, Allah tabbatar da alkhairi.
Sai ana nuna maki abu yanda yake. Amma ke kina nan kina wani zabe zabe. Allah ya rufa maki asiri, dama can abin da ya kamata ki yi kenan.
Shikenan, Allah shige mana gaba.
Yadda na tunzura da taho ɗin nan da mun samu saɓani, amma wannan din ba ku tuwo ba ne.
Na yi dai da faduka zubo ma. Kaɗan taɓa ta yi daɗi da nama.
Ai ni ba shinkafa nan ba.
Share hawayenki, toshe kunnenki.
Yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda yake ɗaga darajar wanda ya so a kuma lokacin da ya so. Al'umma masu albarka, wannan cibiya mai albarka ta ba da magani na addinin Musulunci tana ƙara miƙa muku saƙon godiya da kuma fatan alkhairi. Muna ƙara roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu zama sanadin warakar cututtukan al'umma da dama. Lallai ni Malam Abdullahi Alhikima, insha Allahu, da izinin Allah zan zo cikin garin Haɗeja ranar 2 ga watan 7. Zan ba da magani na gargajiya na addinin Musulunci ni da kaina a cikin garin Haɗeja, a nan kan hanyar Guru kusa da gidan man mai kanya. Zan yi aiki na sati ɗaya tun daga 2 ga watan 7 har zuwa 8 ga watan 7. A cikin garin Kano kuma za mu fara gudanar da aiki na ba da magani na addinin Musulunci ta Alhikima a nan Sharaɗa Phase 1 kusa da bankin UBA da bankin Union ranar 17 ga watan 7 zuwa ranar 24 ga watan 7, insha Allahu Rabbi. Bayan mun gama aikinmu a jihar Kano, insha Allahu za mu tafi jihar Yobe cikin garin Damaturu. Za mu fara aiki ranar 27 ga watan 7 zuwa ranar 7 ga watan 8 a nan Nayi Nawa Bypass, titin Almarami kusa da kasuwar dare. Ni Malam Abdullahi Alhikima, to duk gurin da ka ji an sanar zan zo, in ba ni da kaina ka gani ba, to ba gaskiya ba ne. Ba ma tallan maganinmu a mota ko a biro. Kuma wannan cibiya mai albarka ta Alhikima ta shirya tsab domin ɗaukan mataki na shari'a ga duk mutumin da ya damfari wani da sunan Alhikima. Muna roƙon Allah ya sa mu gama lafiya. Alhamdulillah, alhamdulillah.
Assalamu alaikum matan Arewa. Shin ko kuna da masaniya cewa duk abin da kuka shafa akan fatar ku ba iya saman fatar take tsayawa ba? Yana wucewa can cikin jini da ɓargo ne. Ku rabu da kayan bleaching masu illata fata. Ga Adelina Secret ta zo muku da mayuka kala daban-daban, sabulai, man fuska da sauransu na gyara fata ta rinƙa sheƙi da ɗauke ido a kowane lokaci. Yin amfani da kayan Adelina Secret zai sanya ki ƙara ƙaunar fatar ki fiye da yadda kike yi a yanzu. Adelina Secret, zaɓin matan Arewa.
Muna da tsari na home delivery, wato za mu kawo maka abin da kake buƙata har gida. Domin neman ƙarin bayani za ku iya samun mu a wannan namba kamar haka: 07064198834.
Share hawayenki, toshe kunnenki.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sannan ku da zuwa.
Inna na nan?
Eh, tana nan.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Atika, yau kice a gida?
Inna, inna. Ina yini?
Lafiya.
Inna? Waɗannan ƙawaye na ne. Aminai na kuma. Suka ce suna son su zo su gaishe ki da kuma wanda zan aura saboda dama ba su san shi ba. Shine na kawo su.
Ina yini? Lafiya lau. Ina yini? Yanzu wannan su ne aminan naki, manyan aminan naki?
Manyan-manyan ma kuwa. Kin gan su nan su ne. Eh. Ina Salim?
Baya nan.
Baya nan? Hello Salim. Kana ina ne? Ga muna gida mun zo. To kai sauri.
Ƙawaye na? Ku jira shi ga yanan zuwa yanzu insha Allah.
Okay, to ba matsala.
Assalamu alaikum. Atika, wannan irin zuwan ba zata haka?
Dama wannan shine Salim ɗin?
Shi ne Salim ɗin.
Atika, waɗannan su ne ƙarfin naki?
Su ne, kuma ni ma dole ne ya sa na zo gidan nan a yanzu. Saboda su suka takura ma akan suna son ganin wanda zan aura. Shi yasa na kawo su.
Amma shi yasa na ce bari in ɗan tsaya in siya muku kayan sanyi saboda na san kun gaji.
Haka raba musu.
Share hawayenki, toshe kunnenki, mijinki ina san ki na yaba da haƙurinki. Ko dare ko tsakar rana, ko a farke ko cikin kwana, sanki bayi rabo da jikina, na san za ki rufa asirina.
Ruwan na kai shi can.
Atika, wannan shi ne mai adaidaita samun yanzu? Gaskiya ne.
Ya Salim, ya nan kana ta laluba a jihunka?
To Atika, in biya muku kuɗin adaidaita sahun mana ko?
Kuɗin adaidaita? Ni za ka biya min kuɗin adaidaita? Ni matsala na da kai ka faye kankan bantsiya, ina kai ina biya min kuɗin adaidaita.
Haba Atika, to in ban biya miki kuɗin adaidaita sahu ba, wa zan biya wa? Ni matsala ta da ke wallahi ba a miki gwaninta.
Ni za ka magwaninta? Atika? Ni za ka magwaninta? Da Allah ne adaidaita mu tafi kaji.
Kin ga Allah ya huci zuciyarki. Ƙawaye, ku gaida gida. Shikenan? Inna? Hakin fito?
Ba zan fito ba to, bakin ka sun tafi sai in ta zama a cikin ɗaki ko? To na fito.
Inna kenan. Inna kin ga daɗin auren zumunci kenan ko? Yaushe rabon da kiga Atika da idanuwanki, amma kin ga yanzu zaki ta ganin ta akai-akai, hada ma aboka, hada ma ƙawaye kala-kala zaki ga tana zuwa miki da.
Sha sha sha. Ni wannan baki ganin Atika wani alheri ne har kana wani muna wani zan ga Atika, to mene ne ma ga Atika din? Salim, baka da hankali har yanzu kuma ba za ka yi hankali ba. Amma a yi dai mu gani, in tusa tana hura wuta ta hura mu gani. Ai abin da babba ya hango yaro la ko ya hauro ni bai sai hango shi ba. Kana nuna za ka aure Atika, za ka gane kuranka Salim. Ka bi a hankali, sha sha sha.
Lalle kin samu miji Atika. Wannan ai sai yanda kika yi da shi. Wa? Wannan da kike gani in gaya miki ƙwallon kansa ne. Kin ga wannan kawai alamu gare shi na waɗanda za a tausaya ma, amma ba shi da kirki wannan.
Amma ni na mishi kallon kamar mai hankali, kamar sai da kika juya shi.
Wannan da yake gani green snake, in kika ji ana green snake to green snake kenan.
To Allah ya kyauta.
Share hawayenki, toshe kunnenki.
Mijinki ina.
To na to, Allah ya sanya alkhairi. Yanzu kuma idan kin tafi ƙauye shi yaushe zaki dawo mana?
To wallahi inna ban sani ba. Kun ga babba ya ce idan Falmata ta tare da sati 2 ma zan tare. Daga nan kuma gaskiya ban san sai yaushe ba.
To shi kenan. Allah ya tsare.
Amin inna. Inna? Zan zo a wuce tun da Hamma Buba yana waje yana jira na, shi yake kira na a waya.
Dakata. Ban lamunta ni ya ɗaukan min ƴata a kai ta wani gidan Buba ba. Kin ga idan tafiya zaki, ki ajiye min ƴata, ba sai kin tafi da ita ba. Kin ga inna, ni gaskiya ƴata ba za ta je wajen wani mugun Buba ba. Buba wani mutum ne mugu ɗin.
Don ban da rigimar ka Salim, kai ba aure ne da kai ba. Ni kuma gashi ƙarfi na karewa ke, ina zan iya rena wannan yarinya saboda Allah? Ka bar ta kawai ta kai ka can inda kake. To ma ban da ma rigima irin taka, yaushe ma kake kula da yar har ta shaƙu da ita za ka fi wannan magana?
Shi yasa nake so ne auren inna. Duk ranar da ta yi aure, ko da ta tafi da yarinyar nan, to billahi lazi zan je har cikin gidan in je in ɗauko yarinya ta ta zauna a gabana. Ni ba wani maganar wani gidan Buba.
Yanzu idan aka barka da ita, kai za ka zauna ka yi renonta? Salim? Ka ƙyale ta tafi da ita. Mu je raka ki, kin ji rana tana yi.
Share hawayenki, toshe kunnenki, mijinki ina san ki na yaba da haƙurinki. Ko dare ko tsakar rana, ko a farke ko cikin kwana.
Lafiya malam, ya kaka gidana?
Ai kai ka san abin da ya kawo ni gidanka. Wai kai kana tunanin yadda ka raba ni da matata, haka za yar da na haifa a cikina ita ma za ka raba ni da ita?
In dan wannan ne ba sai ka zo ba. Za a dinga kawo ma yarka har gida kana ganin ta. Don haka daga yau ka sake zuwa min gida. Ka ji na faɗa maka.
Kaga da Allah malam, ni ba sai ka zo ka wani kawo min ita ba. Yanzu ka shiga cikin ɗaki ka ɗauko min ƴata. Idan kuma ba za ka shiga ciki ba, to ni zan shiga in ɗauko ƴata in tafi da ita, saboda ƴata nake buƙata. Lallai ne Buba, ana almubazzaranci da dukiyar marayu. Ka sani cewa akwai Allah.
Tun da ya dukiyar ba hurumin ka bace. Ai dai shikenan ko?
Ni ko nake da hurumi a cikin dukiyar nan, tun da dai dukiya ta ƴata ce, kuma komin daren daɗewa sai ta dawo gurina. Kai dai ka ci gaba da tara mana. Kallo ni. Yawwa, yawwa, mama na, mama na. To in baki yar tsanar? Kin ga yar tsanar? Eh, kin gani, kin gani. Mu tafi ko? Kin gaji da nan gidan ko? Anya yarinyar nan kina cin abinci kuwa?
Share hawayenki, toshe kunnenki, mijinki ina san ki na yaba da haƙurinki. Ko dare ko tsakar rana, ko a farke ko cikin kwana, sanki bayi rabo da jikina, na san za ki rufa asirina.
Salim, ka ga ikon Allah ko? Dama an ce gori mabuɗin arziki. Yanzu ka duba ka gani, a sanadin gorin da Kano, dubi yanda Allah ya mai da ni.
To ina dukiyar take?
Dukiyar da ba taka ba kake tunƙaho da ita, kake wani cika baki. Wannan dukiyar matata ce. Ina so ka sani cewa da wannan gidan da dukiyar da take gurinka gadon ƴata ne, kuma duk daren daɗewa wallahi sai ka bani kayana.
Ai sai ka bari ka mutu tukunna kafin ka fara maganar gado, tunda har yanzu tana nan da ranta. Kuma tsakanin kai da ita Allah ne kaɗai ya san gawar fari. To banda abin ka ba, matar da ka rabu da ita yanzu har ita za ka zo ka dinga magana wai gadon ta? Haba sani.
Haka ka faɗa? To za ka yi bayani a kotu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Najibullahi Danjuma Musa, kuma ni ne shugaban cibiyar bincike da harhaɗa magungunan da suka danganci itatuwa da ganyayyaki waɗanda bincike na kimiyya da fasaha ya tabbatar da ingancinsu wajen magance cututtuka. A sakamakon kasancewar olsa ɗaya daga cikin cututtukan da suka addaba al'ummarmu, musamman na wannan yanki na arewa, wannan cibiya ta duƙufa domin binciko muku itatuwa da ganyayyaki da aka yi amfani da su a sassa daban-daban na duniya, wanda kuma aka tabbatar da ingancinsu wajen magance wannan cuta ta olsa, inda ta haɗe muku su a formula guda ɗaya wadda ake kira Ulcera alleviata. Ita dai cutar olsa ba wani abu bace ba face wani rauni da yake faruwa a bangon ciki ko na hanji. Wanda yake faruwa a bangon ciki ana kiranta da gastric ulcer, wanda kuma ta fi shafar mata. Akwai kuma wadda take faruwa a bangon hanji, wadda ita kuma ana kiranta da intestinal ko kuma duodenal ulcer, wadda kuma ita ta fi shafar maza. Abin da yake faruwa shine yawanci jiki yakan samar da wani sinadari na acid wanda ake kira da hydrochloric acid, wanda yake taimakawa wajen narkewar abinci a ciki. Hakan sai ya sa wannan acid ya dinga rarake bangon ciki har ya zama gyambo. Wani lokacin kuma akan samu wata ƙwayar cuta wadda ake kira da Helicobacter pylori, wadda take zuwa ta haddasa kumburi a bangon ciki ko na hanji, wanda yake komawa rauni, kuma a zuwa wani lokaci wannan rauni ya rarake ya rarake har ya zama gyambo. Hakan yasa wannan cibiya ta samar da wannan magani wanda yake magance wannan cuta, ba wai ya kwantar da ita zuwa wani lokaci ta kuma tashi ba. Ga duk mai buƙatar wannan magani zai iya samun mu a nambobinmu 08069101874 ko kuma 08129487055, ko ya same mu a adireshin mu da yake Sharaɗa Phase 2 a shago 10.
Bibi, gas ya kuma karewa.
Yaushe ne su gas ɗin nan ne wai?
Bibi, to ai kuma karewa ai.
To shikenan. Ina zuwa. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Ga wannan.
Menene wannan?
Happy Stove baya cin gawayi kamar yadda wasu ke yi. Happy Stove baya hayaki kuma ana iya amfani da shi a cikin ɗaki. Happy Stove na dahuwa da sauri. Ga yadda ake amfani da Happy Stove. Fito da Happy Stove ɗinki waje. Sai ki zuba gawayi a ciki sannan ki kunna wuta. Sai ki jira idan gawayin ya kama sai ki kai shi cikin kicin. Sai ki ɗaura tukunyarki. Kada a ƙona kuɗi, a sai Happy Stove.
Wow! Ina jinjina ga mijina da ya sawwaƙe mini aiki.
Za ku iya neman mu a nambar waya kamar haka. Happy Stove naku ne, namu ne.
Shi fa aure ba abun banza ba ne. Shi fa aure ba abun wofi ba ne. Shi ya sama manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam yake cewa man ragiba an sunnati falaysa minni.
Soyayya ta da Gali abin sha'awa ce, amma lokaci ɗaya komai ya canza. Ya zama gaba ɗaya ma ko muryata baya son ji. Asiri aka mishi, tabbas wannan asiri ne.
A binciken gaba ɗaya da ne kaf a wannan gurin, babu wani sa hannu a tsakaninku da wannan mijin naki. Ko ɗaya.
A zamantakewa aurensu ne kadai zaka iya bambance tsakanin mai gaskiya da kuma mai ƙarya. Butulci dai an ce duk abin da ka shuka shi zaka girba. Ta yi ƙoƙarin kyautata masa, sai dai shi linzaminsa ba a nan dokin nasa yake sukuwar ba. Mutunci.
Ko bayan raina kika kashe aurenki da yaron nan, wallahi tallahi ba zan yafi miki ba.
Amma
Tallahi mun shiru.
Ni ban hana yaranka su maka sani da dawowa ba, amma ni ka san wallahi ba zan yi ba.
Kinga, kamar yadda na yanke alaƙa tsakanina da ke, haka za su ma waɗannan yaran na yanke alaƙata da su.
Muddin ka ce za ka shiga ɗakina da wannan matsiya ce yarinyan, wallahi yau sai dai ko ni ko kai a gidan. Don haka ka ɗauki wannan karyan ka maida ta inda ka ɗauko ta, don haka kayi kaɗan ka shiga min da karuwa cikin gidana wallahi.
Haka kika faɗa?
Haka na faɗa.
Kamfanin Mai Jama'a Media Concept suka ɗauki na muku wannan ƙaton shirin mai suna Mutunci.
To ni ina ruwana, kuma mutu mana.
Jinin ki yawo sosai. Ya yi mummunar hawa.
Wayo Allah na. Sannu kin ji?
Mashirin shirin Hamisu Jibiya, labari da kuma tsarawa Okasha Ibrahim, ɗaukar nauyin shirin Jamilu Dani Studio, wanda ya bada umarni Tijjani Ibrahim Mai Jama'a.
Kai macuci ne, kai mugu ne, kai azzalimi ne, wallahi Allah ba zai taɓa barinka ba. Maganan tafiya kuma dama ai ban ce zan tafi da 'ya'yanka ba. Don haka ina so ka sani, daga yau zan yanke duk wata alaƙar da ke tsakanina da kai.
Sai me? Ba ni nan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Shafa'atu, kina cikin hayyacinki kuwa?
Ai baka ga komai ba ma tukunna.
Lallai yau kin nuna mun mahaukaciya ce ki, kuma zan yi maganin ki.
Mutunci shiri ne mai dogon zango wanda za a riƙa kawo muku shi a cikin YouTube channel mai suna Series Hausa TV. Wannan shirin a nan kadai zai ci gaba da zuwan muku.
Amma da ni da kaina zan iya kashe ki.
Lafiya kuwa?
Lafiya, amma ba kalau ba.
To menene ya faru?
Na san baka manta da mu ba.
Kai Aminullah, ya isa haka, kada ka sake ka kai ni bango, ka sa ni na aikata abin da baka taɓa tunani ba.
Jahilci da hauka ne yake damu.
Ku saurara. Aminullah.
Na'am Jabir.
Na tsane ka.
Na sani.
Wallahi sai na ajiye maka tarihi a rayuwarka wanda ba za ka taɓa mantawa da ni ba. Kuma ka rubuta ka ajiye duk inda kake, sharrin yana nan tare da kai.
Wannan abin ne yake damuna.
Ciki da gaskiya wuka ba ta huda shi, aminci da kuma gangarta, gaskiyarsa da gasgatawarsa ta sa duk inda ya sa gaba makiya suke son ganin bayansa, sai dai kash, wanda ya dogaro da Allah tabbas Allah shi kan iya masa. Aminullah.
Ku taya ni da addu'a.
An kore ni daga gurin aiki ne.
Babu wani kwakwaran dalili ko guda ɗaya?
Wallahi dole hankali na ya tashi.
Rayuwa ba ta yiwuwa sai da jarrabawa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Zai tabbatar da cewa ni da imani mun yi hannun riga.
Babu abin da suka isa su yi maka wallahi sai abin da Allah ya kaddara wallahi.
Kamar na roki Allah ya ɗauki raina.
Dole sai ka riƙa haƙuri, ka riƙa karɓar waɗannan jarabawa.
Ya sha gwagwarmaya, ya sha fama, duba da yadda ake masa diddigi, ake masa bita da kulle don saboda gaskiyarsa. Aminullah.
Me yasa ba ka so mu kasance ni da kai a inuwa ɗaya?
Saboda ba mu dace ba.
Menene yasa ba mu dace ba?
Saboda talaka ne kai.
Mutuwa ce kaɗai za ta raba ni da abin da nake so a cikin raina.
Dole ne ki fahimce ni Aimana, saboda ba za ki taɓa samun na ba.
Tsawa kake min Aminullah?
Ban fahimce ka ba.
Ko ta wani hali sai na mallake ta.
Ba za mu taɓa barin sa ya ci nasara ba.
Hakan ba zai taɓa faruwa akan idona ba.
Ita 'yar masu kuɗi ne, kai kuma matsiyaci ne. Ita tana da ilimi, kai kuma jahili ne. Ita tana da nasaba, kai ku
Kai dakata malam.
Kamfanin Hali Dubu Mubi suka ɗauki nauyin kawo muku wannan katon shirin mai suna Aminullah. Mashirin shirin Musa Adam Ramos. Aminullah.
Ka shiga hanci na da kudindine fa.
Na sani.
To ka fita.
Ba zan fita ba. Wallahi sai na raba Aminu da Azumi.
Lafiya? Ayyo Allah na shiga uku.
Malaman ruqiya za a samu su zo gidan nan su mata ruqiya su sauke miki wannan aljanun da suke kanki.
Ruqiya kuma Abba?
Kwarai da gaske babu su ne.
Ni wallahi ba ni da aljanu.
Uban waye ce baki da aljanu?
Ba da umarni Usman Adam.
A nemo shi. Kai ba fa kowa ba ne fa Aminu Ladin da kike an tana magana. Wani banzar bazara ne wofin wofiyu ba kan kowa ba ne.
Kai ma ka san ba za su taɓa yadda ba wallahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Aminullah. Sai ku subscribe ku danna mana kararrawa a YouTube channel ɗinmu mai suna Alhikima TV. A nan ne kadai wannan shirin zai fara zo muku duk ranar Laraba misalin ƙarfe 8 na dare.
Ina ko wannan ummi na ce? Ummi na mace ce mai kamala wanda kuma take killace jikinta, wanda ba ta sa irin wannan kayan. Kullum za a ganta cikin hijabi, cikin sutura mai kyau.
Ummi ce fa. Ai dama na faɗa maka, wallahi idan kwana za ka yi a nan daddare sai ka ga motoci kala-kala daga masu kawo ta sai masu zuwa su sauke ta, kuma baka isa ka san lokacin dawowarta ba.
Farin ciki na kai zan nuna, a yanzu ban da buƙatar zaɓi.
Ummi Nawara mai kyan hali, Rabbana bai manta da ke ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka ga mutum iya mutum amma zuciyar shi babu kyau.
Ke fa karar matsalar ki kenan fa, zargi.
Amini fa ba zargin ta nake ba, gaskiya ni dai na faɗa.
Ummi Nawara ba za ka same ta ba. Ai ta ma riga ta zama tawa. Ba za ta zama taka ba.
Wai me yasa mutanen kirki kullun ƙara ƙarewa suke? Sai na banza irin ku. Allah ya mun tsari da kai. Allah ya mun tsari da wannan mummunar manufan taka.
Komai da ya riga ya wuce. Yanzu gaba ya kamata mu fuskanta.
Wa'annan yaran da kike ganin yaran masu kuɗi sai a sha manyan kaya da wata shegiyar hula, sai tafiya ta yi tafiya za ki gane ba ƙananan ta 'yan tantirai ba ne.
Kana motsa zan tarwatsa ma kai. Sajo, sa arrest him.
Illa bai menene me ya faru?
I said shut up, my friend.
Duk wani ɗan sanda da ka gani sai da ya rantsuwa akan cewa zai kare rayuka da dukiyoyin al'umma ba tare da nuna bambancin yare ko addini ba.
Ummi Nawara zo taho ‘yar uwata.
Waye wannan ummi? Ko da shine mijin naki?
Eh, shine mijina.
Shine mijinki?
Tabbas ni ce, domin na fi son ka akan Ummi. Kada ka yi wa zuciyata gardama, don tun ran da na fara ganin ka, na ji na kamu da son ka. Jini na da soka suka yi sabo, babban sabo da kai.
Adamu, wannan wace irin jaraba ce? Daga kallo ɗaya, rana ɗaya, magana ɗaya, duk ki fita da mutane hankali?
Barkaci. So tamkar jirgin sama ne a cikin sararin samaniya. Babu wanda ya isa ya hana shi zuwa inda zai je, sai ya sauka inda zai je. Haka son ka yake a cikin zuciyata. Babu wata mahalukiya da ta isa ta yi min katanga da samun ka a matsayin miji.
Mai da wukar haka dan Allah, ya isa haka dan Allah.
Shin kama wata baiwar Allah ka ɗauko, ka yaudare ta, sannan ka banzatar da ita kamar yadda ka saba.
Ummi Nawara kenan. To ai ni din da gaske mayanki ne. Kuma na tabbatar da cewa kin san da haka cewa ni mayanki ne, so ban ga amfani da sake tambaya ba kuma ko.
Ba na son ki, Aisha, kuma ba zan taɓa son ki ba, ina so ki.
Wannan shine babban kuskuren da zaka furta kuma a gabana, domin kam tamkar ka da aradu da kani. Dan wallahi sai ka yi rayuwa da ni, idan ka ga hakan bai faru ba to ka mutu.
Ba zai yi.
Sai ya yi, Jabir.
Ba zai yi ba.
Sai ya yi.
Saboda me?
Saboda ina son ka.
Ni kuma Ummi nake so.
Ni kuma kai nake so.
Shirin Ummu Nawara zai dinga zuwa muku a dukkanin ranar Lahadi da misalin ƙarfe 7 na dare a tashar Altarib TV. Ku danna subscribe, like, kana ku danna alamar ƙararrawa wadda za ta sanar da ku alama da zarar an fara ɗora wannan ƙayataccen shiri na
Ummi Nawara, Ummi Nawara.
Kakkace ƙala.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Gwara ka faɗe ta yanzu, saboda nan da ɗan lokaci kalilan Zancen zaman makokinka ake yi.
Ummi Nawara mai kyan hali.
Ummu Nawara
Rabbana bai manta da ke ba.
Ku dakace mu.
Bai manta da ke ba Ummi. Bai manta da ke. Ummi Nawara. Ummi Nawara. Ummi Nawara, Ummi Nawara. Share hawayenki, toshe kunnenki. Mijinki ina san ki na yaba da haƙurinki. Ko dare ko tsakar rana, ko a farke ko cikin kwana, sanki bayi rabo da jikina, na san za ki rufa asirina. Share hawayenki, toshe kunnenki. Mijinki ina san ki na yaba da haƙurinki. Ko dare ko tsakar rana, ko a farke ko cikin kwana, sanki bayi rabo da jikina, na san za ki rufa asirina.